Mu. Na'am, shi musulunci daɗin shi komai yana yin adalci. Ba kowane laifi ne za mu ɗauka mu ɗora wa Turawa ba. Idan aka ce an baka ‘yanci, to shauran gudanar da ‘yancin kai ne za ka nema wa kanka, ba shi zai zo ya maka ba. Yadda suke gudanar da mulkinsu, inda haka mu ma muke gudanar da mulkin, da yau ba mu kai hal da mu samu kanmu a cikin halin da muke ciki ba. Alhamdulillahi, jagororin wancan lokaci irin su Sardauna, Allah ya ji kansu, a Ahmadu Bello, irin su Tafawa Balewa da shauran waɗanda suke tare da su a wancan lokaci, sun yi iya ƙoƙarinsu, sun yi hangen nesa, suka ga ya ya kamata su tafi a tafi da mulkin Najeriya. Tunda an zo an haɗa mu yankuna ne guda uku: yankin arewa wanda mu ne muke ciki, da yankin kudu, da yankin gabas maso kudu. Al'adunsu daban, ɗabi'unsu daban, halayensu daban. Mu ma nan al'adunmu daban, ɗabi'unmu daban, halayenmu daban, addininsu daban, addininmu daban. Amma an haɗa mu a ƙasa guda, ya za mu zauna lafiya? Shine kowa a zauna a tebur a duba menene maslahar wannan nahiya a yi mata. Suka zauna suka ga cewa dole ne harkar siyasa a kalle ta ta ɓangare guda biyu. Za a yi yaƙin neman zaɓe, a yi faɗa, a yi hayaniya, amma da zarar mutum ya ɗare karagar mulki, to an manta da wancan abin da aka yi kenan. Ba ruwansu da maganar siyasa kuma. Wane ne ya cancanta a kujera kaza? Wane ne ya cancanta ya riƙe ofis kaza? Wane ne ya cancanta ya riƙe ma'aikata kaza? Wannan abin da suka yi kenan. Ba ruwansu da maganar wani fati ka fito, wani nahiya ka fito. Kar ku manta, arewa muke magana, arewa tsintsiya ɗaya maɗaurinta ɗaya. Sir Ahmadu Bello shine shugabanta. A lokacin baya maganan bambanci tsakanin wane da wane, tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza, tsakanin addini kaza da addini kaza. Mutuƙar kana arewa, to kar kai ɗan wurin ne za a taimaka maka. Kuma kar ku manta, a lokacin da muke yankin arewan, kowa yana zaune a inda yake ne. Wasu sun shekara 100 a wannan wurin, wasu sun shekara 150. Da haka ana kiransu 'yan arewa ne, ba ana kiransu 'yan wuri kaza da 'yan wuri kaza ba ne. Idan aka zo aka yanka jihohi, bayan an yanka jihohi, sai mutum ya samu kanshi a wannan wurin a inda aka yanka ya haɗo, dama can yana zaune a wurin a matsayin ɓangare guda ɗaya ne. Don haka ya zama ɗan wurin kenan. Wani bai da ‘yancin ya zo ya ce wane baƙo ne, ba shi da ‘yancin ya ce wane baƙo ne, sai dai idan wanan bai san me yake yi ba, sai yadda shi baƙo ne. Maganan arewa ba maganan wane yana da wuri kaza, wane yana da wuri kaza. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shine abin da aka yi. Suka tsaya suka duba akwai zalunci, domin wa'yancan sun riga sun sami ilimi sama da shekara 70, ilimi na zamani, kafin ya gangaro ya zo gare mu. Bambancin yana da nisa. Daka dole ne mu tsaya mai ilimi. Daka suka ƙirƙiro makarantu. Kowa ya san Ahmadu Bello University natija ce na a samu 'yan arewa masu ilimi a wannan wuri. Aka ƙirƙiro mana ita, aka sanya ta. Kowa ya san Kaduna Polytechnic da ake magana a kai, domin mu samu gwaraza masu ƙere-ƙere, mu sami injiniyoyi, mu samu wanda duk wani irin nau'in abu da ake gadara da shi su ma za su iya yi. Wannan dan arewa aka yi ta. Aka inganta ɓangaren ilimi, suka ma tsara Northern Nigerian Education, ya zama shi yana ɓangare daban, domin sun san wancan turancin da aka kawo, waɗanda suka zo suke koyarwa sun zo da ajandarsu.
Ba da haka ba dukkanmu, Allah ya kiyaye, da yanzu mun zama 'yan masu cewa Allah uku ne ko Allah ɗayan uku ne. Amma iyayenmu suka kare, suka ce ɓangaren ilimin daban, nasu daban, su je su nasu, mu yi namu. Wannan ya kawo aka samu ragowar wato masu ridda a cikinmu. Aka samu NNDC, wanda shike yanzu ina take? Ina me take, me aikin me take yi? Na'am, babu shakka a wancan lokaci ana lura da kowa da kowa. Idan gwamnati za ta raba ayyukanta, ba ta la'akari cewa wannan ma'aikacin gwamnati ne kawai shi zai ci gajiyan abin. A duk wani ɗan ƙasa za a ƙirƙiro abin da shi ma zai ci gajiyar wannan. Aka samo mana Bankin Arewa, Bank of the North. Kowa ya san shi, ya ga irin gudunmawar da ya bayar. Amma yau ina Bank of the North yake? Ko sunan shi babu a tarihi, ana nema ma a manta da shi gaba ɗaya. Kuma mu muka kashe shi da taimakon waɗansu waɗanda su dama ajandarsu mu zama bayi. Babu shakka ba wata al'umma da za ta ci gaba idan ba ta da sauti. Lokaci ya yi yaƙi, yanzu ba a yaƙi da takwabi, ana yaƙi ne da kafafen watsa labarai. Ina namu yake? Gaskiya Ta Fi Kwabo, an ƙirƙiro ta tun 1938, amma yau tana nan? An kashe ta. Wai an maida ita yanzu ana amfani ta intanet ake sawa. Mutum nawa ne suke shiga intanet har su karanta ta? Kwaman takarda da za a buga, yan arewa kun kasa riƙewa. Ku faɗi labaranku, a yi ƙarya kanku, ku fito ku ƙaryata, an kasa. Akwai tutiyar masu kuɗi. Na'am, muna da masu kuɗi, ba wanda zai shakkan wannan. Muna da masu ilimi, ilimi na gaskiya. Idan ɗan arewa aka ce wannan farfesa ne, to farfesa ne, ba na ƙarya ba ne. In ɗan arewa aka ce wannan dakta ne, to dakta ne, ba na ƙarya ba ne. Kuma ba mu san mutum ɗaya ya ɗauki takardun mutum 10 su yi amfani da takardar mutum ɗaya ba. Takardarsa takardarsa ne shi kaɗai, in ya mutu ta daina aiki, ta expire. Mun san waɗansu, mutum ɗaya zai je yi karatu, mutum 20 za su yi amfani da takardarsa, kuma za a ba su duk matsayin da ya kamata a ba su da wannan takardan. Ina New Nigerian Newspaper? Ita ma ai sautinmu ce, an kashe ta. BCRN yanzu ko Bauchi ba a ji, transmitter ɗin ya ma ya mutu. A ai ko wancan wanda su suka yi kafin a dawo da shi wannan FRCN. FRCN ɗin ba kashe ta aka yi ba, ba a jinta. Da har Kamaru, Chadi, Niger, Burkina Faso duk ana ji in ana shirye-shirye. Yau ba mu da wannan, an kashe. Mun shekara 60, muna murnan mun shekara 60. Uwa uba ɓangaren shari'a, su da hangen nesa suka sa aka mana Northern Nigerian Penal Code domin mu rayu, saboda rayuwarmu mu musulmai ne kuma 'yan arewa majoratinmu, su kuma 'yan kudu akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba. Wancan ɓangaren Inyamurai dama babu musulmai a ciki, sai yanzu da suke musulunta 'yan kaɗan, percentage ɗinsu bai wuce a tsira da 'yan yatsu ba. So ba dama rayuwarmu ta zama iri ɗaya. Muna bauta Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu. A dunkule muke. Ina tunawa a 1968 ko 69, daidai lokacin da aka fara aka gama yaƙin Biafra, an kai ni tashar railway, za a kai ni Port Harcourt.
Riƙewa dubawa aka yi kawai, aka duba wata mata Inyamura, aka ce ina ta je, ta ce Fatakwal za ta je. Iyaye na suka ce, to ga wannan yaron da Allah ki tafi da shi. Aje da shi. Ba na manta wannan matar da yatta, haka kujera guda biyu ne, za ta ɗauki ‘yar ta sa a cinyanta, ni kuma in zauna kan kujera. Idan an yi tafiya mai nisa sai ta ajiye ‘yar, ni kuma ta ɗauke ta rungume, ni ma in yi bacci. Kwana 2 ake yi daga nan zuwa Fatakwal. Haka aka yi. Yanzu ka isa ka bayar? Aje a cinye shi, a sai da shi. Haka aka kai ni. Da muna sauka a tasha, ta samu ɗan taxi, ta ce, ba na mantawa wannan lokaci, ta ce ga wannan yaron ka kai shi number 7 Victoria Street. Tun wancan lokaci ban manta wurin ba, kuma ina ganin wurin a kwakwalwata. Akwai zaman lafiya, akwai amana, akwai ƙaunar juna. A wannan lokacin idan ka samu wani ƙabilan arewa ya ganka, za ka rungume shi, rungume ka, ba a rarraba mu ba. Wancan lokaci abin da iyayenmu suka yi kenan. Yan uwa masu albarka, yau judiciary mu ina take? Ma'aikatar shari'a an ruguza mana ita, ba ta da wani amfani sai ga waɗansu mutane. Alƙali yana ji yana gani ga gaskiya zai yi shari'a, daga can za a ce mishi ga yadda ake so ka yi shari'a, baka isa ka canja ba, domin an ce an ba ta yanci, amma yancin na ƙarya ne, ba ta da wani yanci. In dai shugaba da yake wannan wurin shi zai zaɓi waye alƙali, waye zai zama kaza, ta bai da wani yanci, domin da ya abu zai ce to na cire ka, na sa wani. Haka dukkan security agencies ɗinmu. Wannan ya jawo muka shiga matsalar da muke ciki. Yaushe za a ce IG, Inspector General na police, wani mutum ɗaya ne zai yi appointing ɗin shi, kuma ka ce kana so a zauna lafiya? Ya kamata a samu wani body mai zaman kanshi wanda shi ne zai zaɓe shi. Bari ba ku misali. Masar suna da Al'azhar. Shehul Azhar da kuke ganin shi daidai yake da kowane prime minister, yana da ministocinsa, yana da duk abin da ake da shi. Ba yadda waɗansu shugabannin siyasa ba su yi ba don su canja ya zama cewa su ne za su zaɓi Shehul Azhar, su ne za su sauke shi, abin ya gagara. Yau da za a ce alƙalin alƙalan Najeriya ba ruwan shugaban ƙasa da zaɓen shi, a cikinsu su alƙalan su za su zauna su zaɓi waye shugabansu, ba mai tsoma musu baki. Ka gani idan an kawo shari'a, wani ya isa ya rubuta note da tura masa ya ce ka yi kaza? Bai isa ba, domin baka da yancin ka cire shi. Shugaban sojoji na sama ko na ruwa ko na ƙasa, ya zama akwai wanda yake bodin da zai dinga zaɓen su, ba wani shugaba ne zai zaɓe su ya cire su ba. Amma yau abin da ya ga dama idan ka mishi, muna gani a zaɓen da ya faru na 2015, IG din wannan lokaci da bai yi aikin da ya kamata ya yi wa 'yan siyasar ba, ana gamawa sai aka cire shi. Mun kawo ka kuma baka mana aiki mu ba, tafi. Daka shine wanda yake mafi ƙarancin shekaru a cikin aiki aka masa ritaya. Kenan matasa masu tasowa yanzu akwai ƙalubale gare ku in ba an zauna an yi tunani ba. Sannan dattijai irin ku da kuka daɗe, in ba ku sa su akan hanya ba su gyara mana waɗannan abubuwan da aka rusa ake amfani da shi, to za ku tafi ku bar mu a cikin ruɗu. Sa'an nan kuma ‘ya'yanmu da jikokinmu za su yi kuka da ku, za mu zama kamar ƙasar nan maƙociyarmu, sun yi mulki amma yau sun zama bayi. Duk ƙasar da ba masu ilimi a cikinta, ko suna da ilimin amma ba sa aiki da iliminsu, duk ƙasar da mutum yake ya fifita kansa akan al'ummansa, duk abin da za wa al'umman shi in dai shi zai samu to a je a mata, to wannan ƙasan ta ruguje, ta gama, ba ta da mustaqbal. Shekara 60 ina muka je? Ku je ku duba makarantunmu, ku ga yadda suka lalace, ku ga yadda yara suke zama a ƙasa, ku ga yadda ake ɗaukar malintaka da yake professional aiki ne, sai a je a samu 'yan bangan siyasa da suka yi hayaniya a siyasa, sai a ce an ebe su ne malaman makaranta.
Wani har a gama ba zai taɓa shiga class ɗin ba, amma zai je karɓi kuɗi, kuma kuɗinmu ne, kuɗin 'ya'yanmu ne za a koyar da su. Makarantar ba kayan koyarwa. Ku je ku duba asibitocinmu. Yau asibiti sai a kawo abu a faɗa gwamnati ta saya, a zo a dasa injin wanda zai duba mutane, amma daga baya sai a je a zare wani abu a ciki, sai a ce wannan abin ya lalace, sai a je injin ɗin a gefe. Daraktan wurin ko ma menene za a kira shi bayan shekara 1 ko 2, sai a ce to an yi gwanjon wannan abu, sai ya ɗauka ya kai nashi personal asibitin, sai a je a ajiye, shikenan kuma ya fara aiki. So asibitocin gwamnati babu kayan aiki, amma na private akwai su. Haka ma makarantu, yanzu muna da makarantu private bila adadin, wanda da ba ka ɗauki ɗanka ka kai shi private, wato makaranta ta mutane masu zaman kansu ba, saboda in ka kai su ma asara za ka yi, da gwamnatin tafi. Amma yau ba wanda yake ɗaukan ɗansa ya kai makarantar gwamnati don ya san hayaniya ce. Bar maganan hanyoyinmu. Yau tsakanin Kaduna da Zaria, idan aka ce magariba ta yi, gabanka na faɗuwa. Kana tafiya da ka ga walwalwal na tocila, sai ka fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka san hannun wala, ko da police ne kuwa ko soja suke tsaye a wannan wurin. Yau ranmu ya zama ran kiyashi ya fi shi mutunci. Akan ₦200 sai jami'in tsaro ya sa bindiga ya harbe direba, ya mutu har lahira don bai bashi ₦200 ba a hanya. Ya faru da yawa. Ina za mu je? Wani yanci muka samu kenan? Masu mulkinmu ba su zauna su duba su ga menene maslahan al'ummansu, su tattauna. In an ce za a haɗu na ƙasa, kafin a je su na da abin da suke zama suke yi, to za a je a tattauna akan kaza, a tattauna akan kaza, me maslahan al'ummanmu, sai sun zauna sun tattauna tukunna. Amma mu namu na yanzu sai su tafi, me maslahan da za mu samu, me za mu samu? Yan uwa masu albarka, mun shekara 60, za mu ƙara wata 60 ɗin, za mu ƙara wata 60 ɗin, in ba mu canja halinmu ba, muna nan a inda muke. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dole ne a raba siyasa da aikin ofis. Siyasa daban, aikin ofis daban. Idan an yi hayaniya na siyasa an gama, to a duba suwaye suka cancanta. Jami'an tsaronmu a ba su fawa tasu ta karan kansu, suna zaman kansu ne, ba wani wanda zai tsoma musu baki a cikin abu. Yau za su je su ga abu, su rubuta report su kawo. Idan ya saba wa shi wannan ɗan siyasan da yake kai,